Duk abin da aka yi wa yaran nan tsawon lokacin da tun da aka kama su zuwa lokacin da aka sake su, a yi ƙididdiga na diyyar abin da suka rasa na daga lafiyarsu da mutuncinsu da duk abin da aka yi musu a tsaro wanda ba a gaya wa mutane ba, wani irin torture aka yi musu, wace azabtawa aka yi musu, wani irin surkulla aka yi musu, duk a ƙirƙiro a fito da abin nan ƙarara, a biya diyya kwatankwacin yadda Allah yake in an wa bawansa a biya. Kuma gwamnati ce ta ɗauki nauyin ta biya, alabashi in akwai wasu ɗaiɗaikun mutane masu hannu a ciki, ta je ta kama wannan mutanen, ta karɓo abin daga hannunsu, ta kuma hukunta su. Shi ne babban magana abin da ke akwai yanzu, ba wai a riƙa ruma ana wai bikin cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya. Ga mu a wannan gaɓa, musamman mu fara da batun da ya faru a 'yan kwanakin baya na yadda aka hango wasu yara na yankin arewacin Najeriya da gwamnatin tarayya ta tsare su bisa zargin cin amanar ƙasa. Duk da dai lamarin ya wuce, amma wasu na kallon kamar wannan lamari fa ya daɗa nuna yadda shugabannin arewa kamar suke wasarere da abin da ya shafi buƙatu ko haƙƙoƙi na yaransu da ma manyansu na yankin. Wacce taza da tsifa za a yi dangane da wannan lamari, Alhaji?
To alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato abubuwa da yawa sun faffaru kuma suna faruwa, sai dai mu fatan cewa Allah ya sa mu gane, mu ɗauki matakan gyarawa, kuma mu yi gyaran da Allah ya fi so a irin tsari irin nasa wanda ya aiko annabin rahama ya koyar da mu. Abubuwa da yawa sun faru wanda suke su suka yi entailing suka ci gaba da faruwa. A kanan nan aka yi Maitatsine tun a zamanin Shagari, ya yi agar a shekarar 1980. Ya kasance duk gwamnatin ƙasar nan, musamman ta Kano, duk da cewa a cikin birnin Kano ya bayyana, ya nuna cewa ya gagare ta, kowa ma bai isa ba. Gwamnati bata isa ba, jami'an tsaro ba su isa ba, malaman addini ba su isa ba, ballantana 'yan kasuwa wanda waɗansu ma sun ɗauke shi malami har suna zuwa neman wani abu na malanta a gurinsa. To waɗannan abubuwa ne wanda suke suna da takaici. Kuma babban abin baƙin ciki, ni da nake magana da kai ɗin nan, ni ne instrument na kawo ƙarshen Maitatsine a Kano, a Najeriya. Saboda a wancan lokaci ina darakta a Urban Development Board a ƙarƙashin shugabancin Malam Muhammadu Inuwa Dutse. Aka kawo mana ƙorafin cewa ga wani mutum da sunan malanta ya zo ina cin iyakar filaye na gwamnati, har ina cin iyaka na gidajen mutane, har ina mai da matan mutane matansa. Mu kuma a tsari mu ne muke yin dokoki da ake rushe duk wata structure, kowane irin gini wanda aka yi shi ba bisa ƙa'ida da wato sahalewar wannan hukumar tamu ba. Saboda haka na zo na kawa board irin wannan bayanai, aka zo aka kira taro na gaggawa, aka tara duk board members ɗin da management ɗin, aka ɗora managing director da secretary legal advisor alhakin cewa a rubuta takarda a kai wa kwamishina Mr. Ferguson, kwamishinan 'yan sanda. Aka je aka kai masa cewa gashi ana neman gudunmuwar mutanensa, za a zo su ba da support kamar yadda aka saba, za a yi demolition duk wasu illegal structures da wannan tanada. Da ƙarshe da suka dawo suka zo mana da rahoton cewa bacin ya karanta ya ba su amsa cewa ba zai iya ba, saboda duk wasu 'yan sanda in suka shigo cikin birni to kwanansu ya ƙare a gurin Maitatsine. Aƙalla na je gurin gwamna Abubakar Rimi ya kai sau uku zuwa huɗu, ni da waɗansu abokaina, in je in hana shi yin tafiya akan cewa shine chief security na Kano a lokacin a matsayinsa na gwamna. Saboda haka ba yadda za a yi muna cikin wannan yanayi ka tashi ka tafi wani gari wai da sunan wani taro ko na progressive governance ko na menene ma. Daga ƙarshe dai sai ta kai inda har wato duk na karaɗe kusan ko'ina ban sami irin yadda nake so ba. Na zo ne tunani, na kirawo duk Kan wani suke jin suna tsage wani tsageranci na garin gaba ɗaya, birni da ƙauye. Na zo na tara su, na ce to kuke kuna yin aikin banza ma, ga mai dalili. A kan kare kuke kashe junanku. To gashi wasu sun zo sun bujuro suna so su kashe mana iyayenmu, su kashe mu, kuma sun gurɓata tunanin ko tarbiyyar mafiya yawan matasa a cikin mutanenmu. Saboda haka ku zo mu yi hanyar da za mu ba iyayenmu tsaro, mu mu tsare kanmu. Suka zo suka ba da kyakkyawan haɗin kai. A lokacin mahaifiyata da mahaifina duk suna da rai. Mahaifiyata na riƙa bawa duk irin kayan abinci za su rinka dafa mana, ina kawo mutanen nan dan kar su tashi, saboda ya galabi mutane, an zo akan rikicin ɗansa da ike ya rigima da waɗansu, an kashe ɗan nasa. Aka zo shi kuma yake ta kashe mutane, yake sawa a kawo masa mutane ma ana yanka su a gaban mutane 'ya'yansu. To duk irin wannan ya kasance da ƙarshe Allah ya ba mu iko, gidajen jaridun ƙasar nan da suke Kano, musamman rediyo da talabijin da sauransu, suka haska, suka ɗauki muryata, aka nuna a duk duniya, aka gani a network, musamman na NTA. Ya kasance sai a wannan lokaci shugaban ƙasa Shehu Shagari abin ya zo gare shi, aka nuna masa gafa abin da ake ciki a Kano. Ya gamsu, ya tabbatar cewa ashe ba magana banza ba ce, da ana ɗauka wani rikici ne na NPRP santsi da taɓo, kwatankwace da ake ciki yanzu a Kano. Ya kasance daga ƙarshe da aka zo aka kafa kwamiti mai ƙarfi, ya yi kyakkyawan bincike, ya zo ya tabbatar da irin hatsari, gravity hatsari da muke ciki a Kano. Sannan aka ba mu gudunmuwa na sojoji, suka zo suka taya mu aka murƙushe Maitatsine a kashe shi. Aka zo aka kafa kwamiti na bincike a Daula Hotel. Meye asalin wannan abu? Meye da meye ya faru? Suwa suwaye da suke da hannu a cikin mutanen gari da mutanen ƙasa? Duk gashi aka zo aka gama duk abin nan, har yanzu ba a kawo rahoton ba, a yi hukunci da rahoton ba.
Me hakan ke alamtawa kenan?
An nuna cewa dama ashe ba mulki ake yi ba, wani abu ake yi, Allah kaɗai ya san menene shi. Sai dai kawai Allah ne ya cece mu. Daga ƙarshenta ya kasance mutumin nan, sakamakon binciken da aka yi, iya abin da muka ji cewa bacin ba ɗan Kano ba ne, ba ɗan arewacin Najeriya ba ne, ba ma ɗan Najeriya ba ne, ba kuma ma musulmi ba ne. To wata irin lalacewa ce ta samu mutanen Kano da ake tutiyar musulunci da sarauta da attajiranci, sana'o'i da masana'antu da kamfanoni da duk abin da za ka yi tinƙaho da shi na ci gaban ƙasar nan da Afirka da duniya baki ɗaya, a zo a ce mun lalace, mun zama irin wannan. To duk irin wannan da ƙarshe har sai da aka zo, kafin ma a zo ƙarshen abin nan, aka zo lokacin da muka ga cewa Ferguson ɗin, shi kwamishinan 'yan sanda, ya gaza. Da na ɗebi mutane muka je muka sami AIG da aka turo shi da zo akan wannan matsala, Sunday Adewusi. Ya kasance na je na same shi, ni da shi a ofis ɗinsa a Bompai, tare da abokai da muka zo, amma su ba su shigo ofis ɗin ni da su ba. Na gaya masa ga halin da muke ciki, ga halin da muke ciki, ga halin da muke ciki. Ya tashi ya ɗauko mana kibiyar Maitatsine. Ice wannan ce ba su da maganinta, ya nuna mana falmaran ɗinsu cewa ita ce maganin bullet. Ice kuma su a tsarin aiki irin nasu ba sa aiki da rahoton da ba ɗan cikinsu ba, ma'aikacin tsaro ba ya zo musu da shi, sai sun yi nasu binciken. Saboda haka maimakon ce kai tsaye zai yi aiki da abubuwan da na gaya masa, zai haɗa da mutanensa guda biyu aƙalla a cikin farin kaya, tunda su in suka ga ɗan sanda da cikin kayansu na aiki suke kai masa farmaki har su kashe shi. To in suka zo za su ɓadda sawu in suka zo a cikin farin kaya. Aka haɗa da mutum biyu tare da abokaina da na zo da yake wani akwai kamar uwa a gare ni da wani kamar ƙani a gare ni. Muka zo, sai da muka zo round about na wato Kano Club, sai mutanen guda biyu sai duka daka ihu cewa zan kai su a kashe su. Kafin in farga sai kawai ɗaya fusgi kan motar, muka yi kusan dokar pavement na round about, sai na taka burki. Ina taka burkin nan, kafin ka ce mai mutane suka fito suka ruɗa a guje.
Daga ƙarshe na biyo gurin nan, na koma gurin Sunday Adewusi don in gaya masa ga fa abin da ya biyo baya. Ashe tun kafin in je sun kai masa rahoton cewa ni nake kawo wrong information, ana kashe musu 'yan sanda. Allah ne kaɗai kuɓutar da ni. To yanzu abin da ya faru, duk irin wancan burbushin abubuwa ne na cewa akwai rauni a irin mulkin da ake a ƙasar nan, musamman a arewa, musamman musamman a Kano. Tun da gashi ko da yaushe a cikin rigima ake a junan su ma masu mulkin, ballantana kuma wanda suke neman mulki, da wanda suka yi da da wanda suke nema yanzu. To in kasance mu da ake mulka ɗin nan ko mun zo muka yi rauni, wai mun zuba ido sai waɗanda suka yi mana kowace irin ta'annati da ɓarna sun zo rabon abin da suka wa Hausa ne daga haƙuƙunmu, wai kuma suna faɗa wai wannan shi ya goyi bayan wannan, wannan shi ya goyi bayan wannan. Amma in ba haka ba, za a ce a ƙasa irin wannan da muke tutiyar musulunci, musamman Kano da ake tutiyar malanta da sarauta ta musulunci a da, da attajirai musulmai fitattu a duniya da sauran mabiya almajirai na kowane ɓangare musulmi, mun kasance 99.99 sau tara a Kano duk musulmi ne. Ya kasance a zo a ce wai za a samu mutane masu ƙananan shekaru wanda ba su kai munzilin shari'a ba, under age, wanda ko a ina a duniya sai mutum ya shekara 18 ake masa ɗaukan mutum wanda za a yi masa hukunci irin na sauran mutane. Aka zo ɗan shekara ƙasa da 10 ko 10 sha kaɗan, ba su kai wancan shekaru ba, aka ce an je an tsare su, amma ba a yi komai ba. Sai da gumu ta gumu, wato su masu mulkin nan suka zo, ya aka yi wani tudu da gangare, da aka kai maganar nan kotu, alƙalai suka ce sai sun biya diyya ta miliyan 10 10. Ka ji mutumin da yake ɗan shekara 10 ko 11 ko 2, ko shi zai ba da miliyan 10? Ko a ina ya samu ba cikin irin wannan masifar da aka jefa iyayensa, kakanninsa, na sace arzikin ƙasa, na talauta iyayensa, na tsiyata iyayensa, na sa yadda zai yi sai dai je bola ya tsinci abinci. Sannan a zo a ce wato sun zo su alƙalai sun kwatanta kansu da waɗanda suke kidnapping, su ce sai an ba da kuɗin fansa. To da ƙarshe
Kuɗin fansa ne, kuɗin beli fa aka ce, Alhaji.
To me beli? Fansa ce ai. Da ƙarshe kuma yanzu aka zo aka ce gashi wai sai da aka sake su akan kururuwa da mutane suka fara yi shi irin maganar da na yi. Ya kasance wai ake ta haruruma gashi gashi. To babban abin da yake akwai na haƙiƙa a tsari irin na addinin musulunci, wani shi muka yi imani da shi, musamman mu a nan jihar mu ta Kano, ma ba ta arewacin Najeriya gaba ɗaya ba, ma ba Najeriya gaba ɗaya ba, wani a Najeriyance fiye da 70% musulmi ne.
Haka.
To sai ki kasance da abin da aka yi wa yaran nan tsawon lokacin da tun da aka kama su zuwa lokacin da aka sake su, a yi ƙididdiga na diyyar abin da suka rasa na daga lafiyarsu da mutuncinsu da duk abin da aka yi musu a tsaro wanda ba a gaya wa mutane ba, wani irin toca aka yi musu, wace azabtawa aka yi musu, wani irin surkulla aka yi musu, duk a ƙirƙiro a fito da abin nan ƙarara, a biya diyya kwatankwacin yadda Allah yake in an wa bawansa a biya. Kuma gwamnati ce ta ɗauki nauyin ta biya, alabashi in akwai wasu ɗaiɗaikun mutane masu hannu a ciki, ta je ta kama wannan mutanen, ta karɓo abin daga hannunsu, ta kuma hukunta su. Shi ne babban magana abin da ke akwai yanzu, ba wai a riƙa ruma ana wai bikin cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Duk abin da aka yi, wai kuɗin ƙasar nan ma, shi wannan na Najeriya ma da ake tuta da arzikinsa, wai man arzikin man nan na uban waye ne?
'Yan Najeriya ne.
Na dukkan 'yan Najeriya ne. Saboda ka me tuciyar dan an bani wani abu daga cikin haƙƙina, ba ma duka aka bani ba. To wannan yara ƙanana wanda ke ya kamata ya ce an ɗauki nan rayuwarsu gaba ɗaya, kamar na ka ɗauki rayuwar dukkan kakanninmu da iyayenmu in sun je karatu ko sana'a ko ma menene, tun ma ba ma tun ana noma da kiwo, ana sana'o'in hannu, ana karɓar haraji, ana biyan masu mulki, ana biyan masu sarauta, ana biyan ma'aikatan gwamnati, ana biyan jami'an tsaro, ana biyan kowa da kowa. Sannan kuma ga wannan sai a zo ce a'a, ya tsuke, ya zama wai a'a na waɗansu tsarin mutane ne, har ma ga ci. To yanzu an ce, kamar da sha faɗa cewa minista ta kuɗi ta lokacin Buhari ta ce 95% na arzikin manan gaba ɗaya ka cokan jigajigan gwamnati suke sacewa tare da sojoji da 'yan sanda. Har yanzu ba a yi komai a kai ba. Me ake jira idan gwamnati gaske take? A binciko a gaya masu waye da waye, a kama su, a ƙwato duk abin da suka sata tsawon shekarun suka yi, kuma a hukunta su, a rataye na ratayewa, a harbe na harbewa, a ɗaure na ɗaurewa, a yanke wanda za a yanke wa hannu da ƙafa da koma menene. Sannan mutane san cewa ana yin mulki. Amma yanzu me ake yi bacin kowa ya san duk duniya, komai rashin musuluncin mutum, komai kafircin mutum, ko ƙasar Yajuju da Majuju, ana yin mulki ne akan abu biyar: don a kare rayukan al'ummar ƙasar da dukiyarsu da mutuncinsu da lafiyarsu da addininsu. To mu ba mana ko ɗaya, sai kuma ta zama a haka. To shine abin da yake akwai. Nake kira ga dukkan masu hankali da imani da mutunci su zo su tunani, mu zo mu haɗu akan biyan diya, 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 raddil muzalim, raddil muzalim, raddil muzalim akan duk abin da aka yi mana tsawon shekaru, aƙalla tun daga 1999 zuwa yanzu, in ba ba koma tun daga 1986 da aka fara buɗe ƙofar shigo da basussuka ana rusa mana ƙasarmu da dukkan tattalin arzikinmu da dukkan tattalin tsaronmu ba.